Gwamnatin Nijar ta ƙara ɗaukan matakai na gaggawa domin ƙara samun iko da ɓangaren man fetur ɗinta da kamfanonin ƙasar China ke gudanar da su. Gwamnatin ta ɗauki wannan matakin ne a lokacin taron majalisar ministocin mulkin sojan ƙasar a ranar Talata. Waɗannan sabbin matakan na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan gwamnatin ta Nijar ta sallami shugabannin kamfanonin mai na Soraz da CNPC da WAPCO, inda duka shugabannin 'yan ƙasar China ne. Haka kuma, waɗannan matakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar matsananciyar matsalar man fetur. Daga cikin sabbin matakan da ta ɗauka akwai batun daidaita albashi tsakanin ma'aikata 'yan China da kuma ma'aikata 'yan Nijar, da kuma ba 'yan Nijar ɗin damar riƙe muhimman muƙamai a kamfanonin mai da kuma bayar da kwangila ga kamfanoni masu zaman kansu na ƙasar Nijar. Haka kuma, Majalisar Ministocin ta ɗauki matakin sauya fasalin wasu dokoki waɗanda za su bai wa Nijar damar sa hannun jari a kamfanonin WAPCO da kuma dama da 'yancin aiki a kamfanin CNPC daidai da yadda 'yan China ke da 'yanci. Gwamnatin Nijar ɗin ta ce ta ɗauki duka waɗannan matakan ne a yunƙurinta na bayar da fifiko ga jama'ar ƙasar a fannonin da suka shafi ayyukan yi da amfani da kayayyakin da aka samar a gida da kuma bayar da horo kan fasaha wanda zai ba 'yan ƙasar damar ƙwarewa a fasahance. Ɓangaren man fetur dai na daga cikin muhimman ɓangarori da Nijar ɗin ke samun kuɗin shiga. A farkon shekarar nan ta 2025, ƙasar ta sanar da cewa ta samu kuɗin shiga ta hanyar man fetur da suka kai sefa biliyan 204 a shekarar 2024 idan aka kwatanta da sefa biliyan 64.1 da ƙasar ta samu a shekarar 2020. Nijar ta zama ƙasar da ke samar da mai a shekarar 2011 bayan gano mai a Gomeri da Soko da Agadi da ke yankin Difa. A Janairun 2012, Nijar ɗin ta ƙaddamar da matatan manta ta farko wadda ke da ƙarfin tace ganga 20,000 a duk rana a yankin Zandar. Haka kuma a shekarar bara, gwamnatin ta Nijar da wani kamfanin ƙasar Canada Zimar sun sa hannu kan wata yarjejeniya domin gina sabuwar matatan mai a yankin Dosso da ke makwabtaka da Benin, inda ake sa ran matatar za ta rinƙa tace ganga 100,000 a kullum. Shin kuna ganin wannan matakin zai iya sa Nijar ta wadatu da isasshen man fetur da kuma ƙarin kuɗin shiga?